Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Sana'ata Abin Alfahari Na. Shiri ne da ke ƙoƙarin zaƙulo mutanen da suka fice a kan fannoni daban-daban na rayuwa, musamman sana'o'i da kuma wasu ɓangarori na rayuwa da suka zaɓa, da nufin ƙarfafa gwiwar matasa su ga cewa su ma su iya shiga a dama da su a duk wani fanni na rayuwa da suke sha'awa. Musamman matasan da suka gama jami'o'i da manyan makarantu, ba sai sun jira gwamnati ko kuma wasu manyan ma'aikatu sun ba su ayyuka ba, su ma su iya shiga a dama da su kuma su yi fice a fannin da suka zaɓa na rayuwa. Hakan ne ya sa wannan gidan tasha ta talabijin Time Base TV ke ƙoƙarin zaƙulo mutane iri daban-daban wanda Allah ya wa nasibi kuma suka dage a fannin da suka zaɓa. A daidai wannan lokaci za mu tattauna da Alhaji Hassan Yaro, wanda yake mashahurin ɗan kasuwa ne kuma ya saka hannun jarinsa na kasuwanci a fannoni daban-daban, kuma babban jami'i ne a cibiyar kasuwanci, masana'antu, ma'adanai da kuma aikin gona a nan jihar Kano. Alhaji Hassan Yaro, barka da zuwa wannan shiri na Sana'ata Abin Alfahari Na.
To, assalamu alaikum warahmatullah.
To, da farko za mu so mu ji a taƙaice menene taƙaitaccen tarihin Alhaji Hassan Yaro?
To, ni dai gashi, sunana Hassan Tahir Yaro. An haife ni a unguwar Dukawa a nan jihar Kano. Na yi makaranta ta primary, na yi makaranta ta secondary, na yi makarantar gaba da secondary, that is, diploma. Ina da certificate before diploma ma. Yanzu haka kuma ina online studies da zan kammala digiri na. Kuma ɗan kasuwa ne ni wanda na fara kasuwanci tun ina aƙalla kamar shekara 12. Kuma na fara tafiye-tafiye lokacin idan aka yi mana hutu muna secondary school, muna aikin hannu na fata. Unguwarmu da yake Dukawa ce, mun iya jakunkuna, mun iya takalma da matasai da abubuwa irinsu. Muna kamar shekara 14 muka fara zuwa Lagos.
To, na fahimci Alhaji Hassan daman shi ya tashi a gidan da yake da sana'a.
Gaskiya mun
An gaji sana'ar dukanci.
Gaskiya ne.
Wadda ita ce take ba da dama a sarrafa fata.
Dan gaskiya mu, dan bana manta wallahi mun sha irin haka. Most of mutanen mu, iyayen mu ma, har faɗa muke yi, har faɗa ake mana lalle lalle sai an ba mu kuɗin makaranta. Kuma ni gaba ɗaya a rayuwata ta secondary school, sai in babana ya bani kuɗin makaranta ma kawai ajiye shi nake a gida. Da nawa nake amfani wanda na yi sana'a da shi. Kullum dan mutum ya tashi, ya tashi, ka tashi ka saba da abu. Kuma daɗinta wannan abun bai hana ka zuwa makaranta ba, ta addini da ta boko. Shi sa abin da ya ƙara burge iyayenmu kenan suke ƙara ƙarfafa mu ta ko'ina.
To, Alhaji Hassan Tahir, gashi kuma sai ka samu kanka tsundum a cikin harkokin noma. Noman ma kuma wani abin da ya ba mu sha'awa ya ja hankalinmu shine noma wani irin nau'i na abinci da ba a saba ganin sa ba, shine doya.
Gaskiya ne.
A ina ka samu wannan basira da dabara cewa ba ka fara noman doya a wannan yanki a cikin garin Kano kuma?
To ka san da yake ni dama gaskiya mahaifina manomi ne, kakana ma manomi ne. Don yanzu gonar da nake amfani da ita ta asalinta ta kakana ce. Mahaifina ya zo ya gaje ta yake amfani da ita. So ka ga tun yana yaro ya tashi da abun da ya ga iyayensa suna yi, ya zo yana harkar kasuwancinsa ina yin noma. So ni ma kuma Allah ya sa, dan gaskiya da ni kawai na fi ƙarfi akan kasuwanci. So dabara i mun ta manya. Dalilin ma da ya sa na shiga harkar noma da kiwo, initially yayi, yayi, yayi da ni. To ni kuma hankalina ba a nan yake ba, mutanen mu mun fi harkar kasuwanci da tafiye-tafiyen mu.
Eh, a siya a siyar dai kawai.
A siya a siyar. So wata ran sai ya mun dabara ta mutanen da, ta dattijai. Na ji da yake ina da gida a can ƙauyen inda gonar take. Sai muka je, ina zuwa duk sati wani lokacin, yana zuwa ya kamar kwana 3, kwana 4. Dan irin ana aikin damuna ne ma sosai, yana yin sati a can. To ni kuma weekend wani lokacin muna zuwa gurinsa da kwana 2 haka, mu je yau, gobe ma mu daɗa zuwa. Muna tafiya tare da yara. Ranar na tafi da 'ya'yana, sai ya duba yaran da suke masu ɗan matsawa a ciki, sai ya sai kaji ya babbasu.
Kaji kowa ga nasa, wannan mai guda bakwai, wannan guda 10. So muna dawowa gida babu zaman lafiya, sai kowa an nemo masa keji. Muka samo masa keji, da na ba su keji suka ɗan fara haka haka, na kejin nan kwana ɗaya biyu na kwali ne. Sai aka canza, dole na je wajen gidan Malam Aminu Kano aka samo wa kowane yaro kejinsa. Kaji har suka kai level ɗin da za a iya amfani da su. Amfanin nan da aka iya yi da su sai ya bani sha'awar cewa lalle lalle bai kamata na rufe ƙofa ba. Yara suna ta wannan abun har nima abun ya fara shiga ta. Sai na fara. Fara wannan da na yi sai na ga na fara a sa'a. Na fara ni nawa da guda 50 na fara. Amma sai da na kai level ɗin da a gidan gona ta ina da kaji na kimanin 5,000 da wani abu.
Na Hausa?
Eh, a'a, na Broilers.
Na Bature. To Alhaji Hassan, ban katse ka ba. Mu koma kan maganar noman doya.
Eh, ai shimfiɗa na yiwo maka dama asalin ma shiga ta harkar.
Harkar noma.
Su daga wannan harkar kiwon sai kuma na karkata tun da yau da goben da nake zuwa sai na fara gwada.
Kajin.
Bara ni ma lokacin damuna tayi na ɗan yi wani portion kaɗan. Bara na ɗan yi wani portion kaɗan. Har ya faɗaɗa, ya faɗaɗa. To kuma ka san interaction ɗin nan namu da muke na harkar chamber da mutanen Chamber of Commerce na garuruwa da yawa da muke tarurruka da su, 'yan Nasima da ƙungiyoyinmu na 'yan kasuwa da muke da su na arewa da na ƙasa baki ɗaya, yana sa muna mu'amala da cuɗanya da ƙabilu da yawa. To tafiye-tafiyen da nake yi na irin jihohinmu na kudu ɗin nan, da na gagga abubuwan da ake nomawa da yawa, abubuwan da suke perishable ne, ma'ana masu kamar lalacewa, ba zai yiwu a nan ba saboda damunan mu gajeriya ce.
Sosai.
Amma sai na ga ga doya, ai tun da ana yin doya a Zaria, duk da su Zaria damunarsu ta fi tamu tsawo. Sai na ɗauko wani ɗan Bendel, izo i fitar mana da portion, izo i zagaya i nuna mana, eh, wannan ƙasar nan gefen zai iya yi. Saboda da akwai rogo da nake yi, rogon da nake yi a gonata, ka ga hannun damtsen nan nawa yana kaiwa kamar nan. So shi mutumin Bendel da izo i bamu dabara ga yadda muke yi, ga daidai lokacin da za a yi, muka tafi da shi kasuwar Dawanau. I zaɓi irin da ya kamata zai iya yiwuwa a nan ƙasar tamu. Da duk i gama fitar mana da dabaru, ya zo ya yayyanka irin, aka ɗan shanya shi kwana 2 ya sha iska, aka naɗe shi aka binne, ana jiran sai ƙasa ta, saboda daidai lokacin zafi ne. Sai na daɗa ɗauko wani ɗan Okene, mutumin Kogi ne. Su kuma a area su suna yin doya sakata, wadda ita ba a iya sakwara da ita sai dai a soya. Shi ma izo i fitar min da ga irin ɓangaren da za a iya yin doya sakata. Ga yanda ake mata, ga yanda ake mata, ya koya mana. Shi ma muka je tare da shi Dawanau, aka zaɓo irin ta wadda za ta yi iri, domin ba kowacce ce za ta yi iri ba. Muka zaɓo ta muka zo, shi ma ya fitar mana da dabarunsa. Duk ina yi a kan idanunmu muna gani. Aka ɗan gwada muka ga dai yadda abubuwan yake. To da Allah ya raya mu bana, sai na ce to bara mu ɗauko su mu zo mu yi tare da su tun da wancan karan an ɗan yi gwaji. To shine ka gan shi wannan abin da kake gani, mun gwada ta kuma alhamdulillahi doyan nan ta yi, tana ta yaɗo, duba ka ga. Tana ta yaɗo matuƙa da gaske.
Yanzu a bara dai kenan an yi doyan kuma an same ta sosai.
A'a, bara ba mu same ta ba, dama ai gwaji muka yi don mu ga makama.
So.
Ka gane, kamar irin dama da muka yi don abu na farko i zama ka san ko tela ne yake koya ɗinki, to rigar da aka koyi ɗinki a kanta ai ba a iya sawa.
Abin da ake cewa dai gonar gwaji.
Yau gonar gwaji muka yi a waccan shekarar. So wannan karan sai muka ba abin ƙarfi sosai, muka zo muka ware wani gefe, muka yi wancan gurin irin 'yar Bendel, nan gurin muka yi wadda take sakata ce. Kuma a halin yanzu tana ta yin yaɗo. Ka ga damunan mu kusan ta yanke. To yanzu abin da muka ƙiyasta, saboda doya tana da buƙatar danshi, za mu ringa yi wa gurin ban ruwa tunda muna da rijiyoyin burtsatse. Daga nan har i kai lokacin da in Allah ya kai mu lokacin girbi, to sakamakon da ta bamu, tunda ko a yanzu yanayin yaɗon da take yi, abin da muka gani shi zai bamu damar da idan Allah ya raya mu shekara mai zuwa za mu tara abin da kamar wata ɗaya da rabi kafin faɗuwar ruwa. Mu ci gaba da bata ruwa har ta ɗaga ta kai wani level ɗin da in damuna ta zo kawai ɗorawa za ta yi.
To, zan so in ji ko masu saurare da kallon mu cewa ka tuntuɓi malaman gona a nan Kano cewa ga shi abin da kai bara, yanzu kuma ga shi ka ɗauko wani salo kana kuma gwadawa, su zo su gani, su ji su wane irin shawarwari za su baka?
To gaskiya ni ban tuntuɓi malaman gona ba. Abin da ya sa kuma ban tuntuɓi malaman gona ba, domin ka gani ni a harkar noma actively matuƙa da gaske, ina jin shekara ta 18 ko 19 ina yin noma Duk shekara. Kuma noman da nake, ina yin noma na rani da damuna. Da damuna muna yin shinkafa, dawa, gero, masara, wake, rogo da wani abun da ya kama. Zan da rani ina yin albasa, ina yin cabbage, ina yin salad, ina yin alkama, ina yin kankana wadda ita saiti muke mata lokacin azumi. So abin da ya sa malaman gona da ban tuntuɓe su ba gaskiya, su ba sa taɓa tsammanin za a yi doya a nan. Shi sa kawai ni sai na ɗauko waɗanda su a kan abin sun ƙware, sun iya.
Wato masu fahimta abin a aikace.
Yauwa, su na ɗauko, suka yi guiding ɗina, suka bani shawara, suka siyo iri, suka yi wa duk da dai zafi ya kashe wani wata, amma dai in ka ɗauko namu malaman gonar su ka zo ka gaya musu hakan gaba ɗaya, saboda a cikin tsarin su ma babu ma magana yin doya a Kano. To shi sa gaba ɗaya ba mu tuntuɓe su ba gaskiya.
Amma kuma Alhaji Hassan, ba ka ganin cewa tuntuɓar su ɗin ko jawo hankalinsu zai iya sawa su ma su gane cewa wataƙila za a iya yin doya a Kano, har su je su fara bincike akan yadda za su inganta abin?
Eh to, gaskiya ai shi sa muke son kawai idan su ƙabilun da suka iya wannan abubuwan, tunda su ne ƙwararru a kai fiye da namu malaman gona. Su physically sun iya. So idan muka yi abin ya kai nasara kamar yadda wancan karan muka ga sakamako kusan kashi 30 zuwa 30 da wani abu. Muka yi wannan nasara, ka ga in ka ɗauko malamin gonan in daidai sanda za mu zo mu haɗa da waɗannan ƙabilun, saboda abokan mu'amalar mu ne. Sanda za su gaya musu wata idea, mu ma za mu iya ƙara musu da wani abun da muka shina.
To, Alhaji Hassan, na abin da fuskanta dai kana ƙoƙarin ka kawo canji akan fahimtar manoma wannan yanki ta hanyar wannan gwaji, har yanzu a matakin gwaji ake.
Yauwa. Yauwa, wannan shine main wannan abun da ka faɗa, saboda dalili kowa yanzu ka ga bara da aka yi noma da yawa, za ka ga amfanin ya zo ya cunkushe, ya karye, yi wa. To shi sa ni sai na canza, domin ko kasuwa na je siyayya a tafiye-tafiyen da nake, abin da na ga kowa yana tsoro isiya, ni shi na fi shahada na siya. Saboda karin maganar da ake cewa kasuwa ci mai tsoron ki. To ni gaskiya kawai irin wannan shahadar nake yi. Shi sa na gwada, ka ga har dankalin turawa ma na yi, amma shi na sa shi a wrong time, ni ma na sani, amma yanayin yadda ya nuna mun cewa zai yi. Saboda haka yanzu ƙarshen Nuwamba ɗin nan za mu fara gyara gurin da za mu sa shi early December. Kuma in muka sa shi da shi za mu yi amfanin azumin Allah da dankalin turawa ɗin nan da ake ji da gani.
To yanzu abin da na fuskanta abu biyu ne a lokaci guda. Ana yin noma don a gane cewa ƙasarmu za ta ɗauki nau'ikan abincin da a baya ba ma noma.
Yauwa.
Sannan abu na biyu, akwai dabara da kake amfani da ita na sanya nau'in abinci iri kaza don a amfane shi a lokaci kaza.
Yauwa, yauwa.
Wannan ma dabara ce ta kasuwanci.
Yauwa.
To Alhaji Hassan, ganin cewa lokacin namu ba shi da yawa sosai.
No.
Mu kalli kai ɗan kasuwa ne, kana yawo ƙasa daban-daban. Kuma yanzu ga shi kana yin noma wanda yake noma ne ba damuna ba rani.
Gaskiya.
Abu ne mai cin lokaci. Ya kake haɗa waɗannan abubuwa guda biyu? Ka tsaya ka kula da gona sosai, sannan kuma ka tafi sauran harkokin kasuwanci wanda kake tafiya wasu ƙasashen.
To ka san ita abin da gona take da buƙata attention, ma'ana kulawa, ka ba ta hankalinka lokaci guda. Lokacin da aka ce ruwan shuka, Allah ya sa an samu ruwan shuka. Dama gyaran gona wannan za ka iya ba da umarni ko ba ka nan a gyara guri, a shashshare, a ƙona guri, a duk abin da ya kamata. A je a yi wa guri kaftu ko a yi wa guri haro. Duk wannan ba sai kana nan ba za a iya yi. Amma in aka zo shuka za ka iya kashe lokacinka. Rana ɗaya ko kwana 2 ko kwana 3 an gama shuka. Wannan za ka iya tafiya ka ci gaba da harkokinka. Daga nan zuwa kamar kwana 10 zuwa sati 2, amfani ya ɗaga ya yi wayo saboda ruwa ya faɗi ana tsammani. Idan aka ce amfani ya ɗaga ya yi wayo, ina buƙatar noma kenan. So za ka iya tsayawa ka ba da attention ɗinka alal aƙalla kwana 2, 3, 5 zuwa sati, ya danganta da irin yawan aikin da kake yi. Idan aka ce an gama yi wa amfani noma, idan irin su dangin gero ne ko maiwa ko dawa wadda take buƙatar rage, za a yi mata ciro. Duk ka tsaya an yi a kanka, an sassa mata taki. Za ka iya fita ka tafiyar ka, ka ci gaba da harkokinka. Ba za ka ƙara waiwayar gona ba sai dai gewaya. Alal aƙalla sai bayan kamar wata sati 2 ko 3 ma. Ba ka da buƙatar ka zo sai dai zagaye zagaye da sauransu. Idan abun amfani ya ɗaga irin wannan, yana buƙatar kamar huɗa domin a samu rami sosai da zai riƙe danshi kuma amfanin ya ƙasar ta ƙara danne amfanin ya zauna sosai.
Nan ma gona tana buƙatar attention ɗinka. Idan aka gama wannan, shi ke nan, in ka ga dama ma kai kwana 50 baka je gona ba.
Ka ci ƙarfinta.
Ka ci ƙarfinta.
To, mu dawo mu kalli wani irin nasarori za ka ce ka samu a matsayinka na manomi a wannan shekaru fiye da 15 da ka kwashe a cikin harkar noma.
Gaskiya na samu nasara mai yawa, alhamdulillah. Nasarar farko shine kaga ina iya, duk da dai alhamdulillah ina ƙoƙarin yin motsa jiki har yanzu da hannu habbal ina yi. Amma ina iya zuwa gona ƙarfe 7 na safe, bana fitowa daga gona sai 7 na dare.
Awa 12.
Awa 12. Kuma in aka yi aiki, wani abun a yi da ni, wani abun ina inspection, nai nan, nai nan, nai nan, ina dudduba ina gani. Idan lokacin sallah ya yi, azahar, ɗan hutun awa 2, 3, in ma ta kama ɗan yi bacci da za a huta, daga an dawo da la'asar za a koma aikin yammaci. To nasarar da aka samu, wannan abin da a baya a rayuwar mu ta cikin birni ba mu iya ba, ba mu sani ba, idona ya buɗe na iya. Domin ni har koyar da mutane nake yi, ya za su yi aikin noman nan. Nasara ta farko. Nasara ta biyu shine wato ko ka ganni nan, in ka ga na sai shinkafa sai dai in ni na ga dama. Da gero, da dawa, da masara, da duk wannan dangin abun, da ni nawa da wasu daga cikin 'yan uwana na kusa, ba maganar mu siya. Dama ni tun kafin ma a daina ma kawo shinkafa, saboda ina yin shinkafa tana iya yin, muna iya yin ta da yawa. Idan muka yi ta, iya wadda zan siyar in na iba, mu ibi wadda za mu yi amfani da ita kamar buhu 50 ko 60 ko 70, mu je mu bayar gaba ɗaya a mutsike mana ita, a yi destoning ɗinta, a cire mata tsakuwa ta zama neat. Ita muke ɗauka da gidana da main family house ɗinmu da wasu daga cikin 'yan uwana, duk da ita muke amfani. Ba nasara sama da wannan. Duka a cikin nasarorin.
To mu kalli ƙalubale, tunda ba zai yiwu a ce duk wannan abubuwan da ake ba, dole na san za a samu ƙalubale nan da can.
Akwai, akwai. Ai wato ƙalubalen da ake ciki ba ƙarami ba ne. Amma ni kullum ƙalubale izo bana kallon sa, domin da na kalle shi sai ya kashe mun gwiwa. Ka ga misali kamar akwai sanda na taɓa samun wata damuwa, amma da yake tun da ba yi na ba ne, haka Allah ya ƙaddara. Lokacin noman rani ne, mun yi albasa, domin ina yin albasa kamar buhu 300, 300 da wani abu. To albasan nan da muka samu mun yi ta da yawa, gaba ɗaya sai ta yi yaska. Muna ce mata yaska. To amma a wannan shekarar, kamar shekara ina jin 4 ne zuwa 5 baya, gaba ɗaya sai ta irin saffa saffa ɗin nan.
Ta motsi. Eh, sai ƙanƙanta.
Gaba ɗaya sai bata buɗe ba, kuma ba tawa ba, kusan ta mutane da yawa a shekarar haka ta yi. To sai ya zamto abin da na samu bai rufe buhu 100 ba, ina jin 90 da wani abu ne, ko da huɗu ko da biyar. Na kalli irin kuɗaɗen da aka kashe. Ni da nake tsammanin za a samu wajen buhu kusan 300 ko 400. Na kalli irin kuɗaɗen da aka kashe, da irin ban ruwa da ake yi, da wahalhalu da aka yi wa abun nan, da feshi, da dashe, da waye, da noma, da ciro, da na kalla, na auna, na gani, sai mahaifina da yake still yana zuwa gona, sai ya ce mun, "Wannan abun da ya faru kar ka damu, amma na baka shawara?" Sai na ce ma, "Eh, bani shawara Alhaji, amma Allah ya sa zan ɗauka." Sai ya ce, "A to ai kana da zaɓi, ko ka ɗauka ko kar ka ƙi ɗauka, ni dai zan baka shawara. Tunda ba za ka damu ba, kana da ƙarfin da za ka iya wannan albasar da ka yi, dukanta ka rabar da ita." Mu abin da muke kenan a da a harkar noma. Duk sanda ka yi amfanin da i baka mamaki, za ka amfanar da wasu, ka amfani kanka. Amma idan ya baka matsala, to kar ka taɓa kallon matsala. Kawai rintsa idonka ka daki ƙirji, in ka fi ƙarfin abun ka rabar da shi. Ka ci na ci ka rabar. To shine za ka shekara duk wanda kuka gamu da shi zai maka godiya. Kuma kai duk sanda aka maka godiyan nan you feel honored cewa kai kamar ma abin ya dawo maka sabo full. Amma in ka kuskura ka siyar ka karɓi kuɗin, duk abin da kai da shi dama ka fi ƙarfin abun. Da ka tuna ranka ne zai ɓaci. Ka yi asara ma ka yi, amma ko in bayarwa kai ba za ka taɓa kallon sa asara ba. Sai kuwa na yadda wannan shawarar tasa zan iya ɗaukar ta. Saboda haka na ɗauko, na kirawo ƙannena da su da wani yaro na, kawai aka yi list. Maƙota ne, 'yan uwa ne, abokai ne, malamanmu ne na makaranta. Haka dai wanda Allah ya yi da rabonsa su limamai limamanmu ne da irin dattijai dattijai, kawai sai a ciko ƙurƙura da kamar buhu 30. Gidan wane, gidan wane, gidan wane, gidan wane.
Gobe ma a rabar da 20, haka gaba ɗaya muka rabar da su. Haka a garin ma na to har gobe da safe, kaga dai wajen shekara 4 ko 5. Yau ba a fi kwana 5 ba, mutum biyu muka gamu da su a irin wannan, amma muna gamuwa da su. Ɗaya airport muka gamu da shi ya dawo daga tafiya, ɗaya kuma a hanya muka gamu da shi. Amma abin da kan ma mu gaisa kawai godiyar
albasa.
Ai fa ba za mu manta da buhun albasan nan ba, mun gode, Allah saka da alheri. To kaga an wajen shekara nawa, to irin wannan kaga ko ƙalubalen ne, in kai ƙoƙari da ƙarfin da zaka iya ka karkata shi wani gurin sai ya zama maka ba ƙalubale ba. Amma dai gaskiya akwai ƙalubalen sosai, saboda ta inda ya fi muhimmanci ni zan iya yin haka, ai wani ba zai iya ɗaukan nauyin yin wannan abun ba. To babban abin da yake da muhimmanci ƙalubalen irin damuwar da ake samu da ba a samun damar da za a ƙarfafa mutane a gwamnatance.
To Alhaji Hassan, tunda ka zo wannan gaba, kafin za mu datse a nan, amma akwai tambaya guda ɗaya da zan so mu Magana ce ta wani, kaga yanayin matasanmu yanzu, musamman waɗanda aka yi makaranta da wanda ba a yi ba, kawai so ake a shiga sana'a yau, gobe a cin mata, ko kuma a ce gobe a samu wani buɗi babba.
To Allah ya sa na shi. Gaskiya.
Za mu so mu ji bisa yanayin fahimtar da kai ta tafarkin noma, ka ɗauko lokaci mai tsawo, ka ga abubuwa iri daban-daban. Wace irin shawara za ka ba wa matasanmu a cikin minti 1 da ganin cewa su ma su shigo a dama da su a fannonin rayuwa daban-daban, ganin cewa yanzu rayuwa ta wuce ka zauna ka riƙe biro, kai ka gama jami'a ko ka gama polytechnic ko ka gama makarantar koyon aikin malinta?
Yes. To gaskiya matasanmu suna da gurbin da ya kamata su cike sosai. Ma'ana, ka ga wannan misalin da kai, mun yi tafiyar da muka saba yi ta trade mission at level na Kano Chamber of Commerce. Ni na ja delegation ɗin muka je London. Da muka gama kwanakinmu mun yi programs da yawa. To mun yi posting a social media. Da yawa yara matasa da muke harkar da yake ina harkar cikin shugabanni na magoya baya na Kano Pillars. To matasan nan da suka gaggani a cikin social media, samu na kasuwa sun gaggamu a social media. Ran da na dawo, na dawo yau da daddare, washe gari da safe da gona na karya. Coincident sai muka gamu da wani a hanyar daidai za mu shiga garin, sai ya ganni da kaya na kucika kucika, ya ce, "Ah, wai yallaɓai, ba jiya na ganka a London ba ne?" Na ce, "Ƙwarai kuwa." "To kuma ya zaka, me zai kai ka gona?" Na ce, "Ai wannan gona ita ce London ɗin, ita ce alherin." "A to a nan da yake zuwa London, me ya kai shi gona?" Na ce, "To ka ji kuskuren da ake nuna muku kenan. Ku bar wannan tunanin naku, ku dawo ku zo ku ringa irin wannan abin da mu muke. Tunda kai ma shaida ne, gashi yanzu jiya ka ce ka ganni a London, yau kuma gashi ka zo zan tafi gona. Kuma nan da rana ita yau ma wata ƙasar zan zo na tafi."
Duka sanadiyar.
Duka sanadiyar wannan abu.
Wannan
kuma muka daɗa samun dama a irin haka, muna ƙulla alaƙa da mutanen da suke siyan kayayyaki na harkar gona ɗin nan. Kaga damammaki ne. So matashi in bai zo ya fara ba, yaushe zai yi?
To, Alhaji Hassan, saboda lokaci, ina ga a nan za mu datse, amma za mu samu lokaci na gaba sai mu ɗora akan yadda ake sai da waɗannan kayayyaki na noma. Na san idan an yi noma ba za a yi siyar irin ta hanya ta gargajiya da aka saba ba. Ganin cewa an saba da abokan hulɗa daban-daban, ƙasashe daban-daban. So in Allah ya yarda, masu kallon mu, a madadin Alhaji Hassan Tahir Yaro, wanda yake babban ɗan kasuwa kuma ɗaya daga cikin mataimakan shugaban cibiyar kasuwanci, masana'antu, ayyukan gona da kuma ma'adanai.
A matsakai
So insha Allah za mu samu lokaci sai mu ɗora. A madadin ita tashar talabijin ta Time Base TV ta ɗauki nauyin kawo wannan shirin da nufin ƙarfafa gwiwar dukkanin mutane, ba ma matasa kaɗai ba, ganin cewa kowa ma zai iya shiga a dama da shi, amma matasan su ne babban abin da ake so a canja wa tunani. A madadin dukkanin abokan aiki suka tallafa har wannan shirin ya zo gare ku, ni Abba Hamisu Sani nake cewa sai wani lokacin.